Sannan a yaƙin Badar an cire hannun wani sahabi sai ya ɗauka ya mayar. A Uhudu an cire idan Qatada ya ɗauka ya mayar. Shi sa yau a tarihin likitancin duniya gaba ɗaya, wanda wani gaba ta ɗan adam za ta lalace a dasa masa ko zuciya ko wani abu, daman sun rubuta sun ce wanda ya fara yin wannan a duniya Annabi alaihi salam. Saboda haka duniya daga gurinsa ta koya. Kana neman wanda i nasara ta zama nasarar i tarihi tarihi bai yi shi ba, to shine wannan. Sannan daga cikin irin abin da i na duniya ya zama nasara, akwai ran da bai sallar isha ba da wuri sai dare ya shiga. Da aka idar da sallah akwai masu gida da nisa, akwai Usaidu dan Hudairu, akwai kuma Bishiru. Sai ɗau sanda ya ba kowanne. Da suka ɗau hanya tafi gida, sai sandar ɗaya ta kama take haske, ta kama iya baki haka kamar cocila, ba ta hayaƙi ba ta ƙaruwa kuma ba zafi. Suna tafiya suka je mararraba, ɗaya zai dama zai dago, sai kowanne nasa ikama sai tafi gida. To wannan abin da shi sa dukkanin makeri na abin hawa a tarihin duniya, in yi mota sai mata ido biyu, in yi babur ya mai ido, jirgin sama a yi masa fitila, jirgin ƙasa a yi masa. Ba don wannan abin da a wannan ranar ba, da duk abin da ake da shi na hawa in dare sai dai ka aje shi, baka isa kai tafiya da shi ba. Shi isaka wa duniya wannan, duk duniya da musulmi da kafiri kowa ke cin wannan gajiyar. Kuma shi ya zo da alƙur'anin da yake cewa awalam yarau ila tsairi fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Daga cikin almajiransa akwai wanda ake kiransa Abbas ibn Firnas. Ya karanta wannan ayar ya duba ta tsaf. Shine farkon makalukin da ya fara jarraba tashi sama a mazaunin jirgin sama. Duk duniya ta koya daga musulunci aka samu. Saboda in akwai makaluki wanda yi nasara da ta gama kowa da kowa da masoyinsa da makiyinsa, ban in ka ɗauke shi to ba za ka samu wani kamar sa ba. To idan wannan baiwa da samun nasara tana so a so mutum, to dole ka so Annabi alaihi salam. Sannan daga cikin irin nasarar da isamu, wadda ko hasidin iza hasada dole ya haƙura, shine yau fara sallah shekara 1425, amma hijirar Annabi sun daga Makka zuwa Madina yau shekara 1422, amma farlanta sallah 1425, dan sai da aka shekara 3 da farlanta sallah sannan ya hijira. To tun daga ran da ya je Isra'i ya dawo, Jibrilu izo da azahar ya nuna yadda za a yi sallah azahar raka'a 4, Fatiha da sura. Aka zauna aka yi tahiya, aka miƙe aka yi raka'a biyu, Fatiha Fatiha, a ɓoye aka zauna aka yi aka yi sallama. Tun daga wannan ranar har zuwa azahar ɗin yau haka aka yi ta bata ɓace ba. Babu wani wanda zai zo da abu ya wuce shekara 100 kamar yadda ya shirin nan haka ake yin sa, ba bambanci ban da shi. Haka la'asar ɗin da i, haka magariba, haka isha, haka asuba. Duk sallar da i wannan har yau yanda iyi tarin da ta zo haka take a yau. Babu duk juyin da duniya take kai ba abin da ya taɓa ta. Sannan idan ka ce yau in za a ji alƙur'ani daga nan zuwa Maka, duka dafa ka rantse cewa duk masallatan duniya yau da suka yi sallar isha iri ɗaya suka yi, ba za ka yi suka fara ba, ba bambanci, duk guda ɗaya suka yi iri ɗaya, salo ɗaya. To babu wani wanda ya zo ya haɗa kan duniya suke iya yin abu a bai ɗaya ba bambanci ban da shi. Wanda yau da za ka je coci ka tadda mishan a cikin cocinansu a iya ta sabon garin Kano kawai, ba za ka taɓa samun coci biyu sun yi addu'a iri ɗaya ba, balle ta duniya gaba ɗaya. To wannan shine abin da ya kamata musulmi su dinga la'akari. In ka ga wannan to ka tabbatar Annabi abun so ne, domin yana da abin da duniya dole ta yadda, ko ba a je lahira ba.
Sannan ya ce maka kaza zai faru, to hakan ne. Lokacin da ya je masallacin Ka'aba sai ya riƙe wannan ƙawanyar, sai ke cewa da Salmanu, kaga ɗakin nan in tafiya ta tafiya zai zama gurin zuwan masu kuɗi don neman kuɗi, in tafiya ta tafiya zai zama gurin zuwan masu mulki don fasadi, in tafiya ta tafiya zai zama gurin zuwan talakawa don su yi bara, in tafiya ta tafiya zai zama gurin zuwan hafizan alkur'ani don su yi gasa. Yau ne bai zo ba. In an yi duk masabaka da ake ta ƙur'ani an gama duniya can ake zo har a buɗe musu shiga ɗakin su fita. Haka ya ce haka zai zo ƙarshen duniya, haka za a yi. Wato kamar a tsaga kara, abin da ya faɗan nan haka ya tabbata. To wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya sassaka kaɗan daga ciki irin halayyar Annabi alaihi salamu da irin abubuwan da yi masa na baiwa, wanda in aka kalle su to duk wanda yake da wannan abin dole a so shi. To don haka Annabi alaihi salamu da Allah ya ce sai mun so shi fiye da komai, to yana da wannan. Sannan kuma kakan so abu don ya kyautata maka. To Annabi alaihi salam babu wanda zai ce bai kyautata masa ba. Na farko dukkaninmu mun cancanci mu ƙuna mu saɓe, mu zama gumagumai na wuta, wanda in ka ga mutum ya fita daga wuta ya shiga aljanna sai in raƙumi zai fita ta kafar allura, sai zo dai ya tsame mu, ya raba mu da azaba ta har abada ta tutur, sai kai mu za mu shiga gidan da in Allah ya yarda, wanda da ka saka kafarka a ciki za a ce da kai huludun bila mautin, da wama ce babu sauran mutuwa. Sannan za a ce maka rizqun bila faqarin, arziki ne ba sauran talauci. Za a gaya maka sihatun bila maradin, lafiya ce babu sauran rashin lafiya. Sannan za a gaya maka shababun bila haramin, ƙuruciya ce ba sauran tsufa. To shine imana wannan alfarmar, shine tsaninmu na ƙarshe zuwa gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, shine wanda zai tsaya a maimakon mu yi magana a maimakon mu a filin alkiyama, shine wanda zai ceci makalukai ga baki ɗaya, ya ce Allah ya saurari kowa ya sallame shi. Sannan shine wanda al'ummarsa saboda shi Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne fiye duk al'ummar da aka taɓa yi a duniya. Wanda nan Musa da sai da shi Allah ina ma a ce ne ita ce al'umma ta ce wannan al'umma Ahmadu ce. Yace su mu ne al'ummar da idan ka tashi yin kyakkyawan aiki wani abu ya tsare ka sai an rubuta maka lada. Idan kai ɗaya sai a rubuta maka 10, a ninka maka 700, sai a ninka maka ninkin da ba iyaka. Sannan ka tashi yin mummunan aiki kuma ka fasa sai kuma a rubuta maka lada. Idan ka tashi mummunan aiki ka aikata sai a rubuta maka ɗaya. Shine imana wannan alfarmar. Sannan dukkanin al'ummar duniya tun daga Adamu alaihi salam har zuwa Isa alaihi salam sahu 40 zai alkiyama, amma shi kaɗai al'ummarsa sahu 80 ci. Shi ya mana wannan. Sannan shi ne wanda zai zo ya dinga tsame mutane daga wuta suka sa aljanna. Sannan shi ne wanda Allah ya turo ya koya mana alqur'ani. Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayati wa yu'azzihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ya tsarkake shi, ya zo da shari'a garra faratas wadda babu wani sofa ne a jikinta. Yana cewa lailuha kana hariha, daranta kamar rana take, wadda da ta tabbata a lokacin da yake tafi da ita a Madina. Zamansa na Makka shekara 13 ya mamu ba su wuce 300 ba, amma da ya je Madina ya soma wannan taskiyar, ina tsarkake su, ina ta ɗibiƙin shari'a yanda ya kamata. Sai gashi da ya je hajjin bankwana wanda suka raka shi makan sun fi mutum 120,000. Duk wanda ya zara kansakali, wani ya zara kansakali ya shekara 10, 20 yana yaƙi da shi, amma da abin ya tabbata ya gani sai ce ban san haka ba ne. Sai gashi sun zo, sai mutum ya zo ya ce na yi cappa har abada ba zan ƙara saba maka ba. Duba Abu Sufyan, shekara 21 aka yi suna fafatawa, amma sai ga Abu Sufyan ya zo ya ce na bi ka, ba zan sake saba maka ba. Sai ga Hindu matarsa wadda ta sa aka fasa cikin sa yana Hamza, aka ɗauko mata hantar ta tattauna ta ragargaza ta zubar, ta ce kuma a je a tone mata kabarin mafiyar Annabi alaihi salam. Sai ga ta ita ma Ta zo gabansa ta cafa tana cewa zan bi ka, ba zan taɓa saba maka ba, ban san haka kake ba. Wahash wanda ya kashe na Hamzan shi ma haka izo i. Ka'abu ɗan Zuhairu wanda i zagi na fitar arziki shi ma sai gashi na cewa inni wadatu yamini la unazi'uha fi kaffi ni qamatin qiluhul qilu, ga ana dama na yi cappa har abada ba zan saba maka ba, na bi. Ikrimatu ɗan Abu Jahal shi ma sai gashi. Duk wanda ija da shi a lokacin da shari'a ta kafu sai da izo i miƙa ya ce ban san alheri kake ɗauke da shi ba. Wanda zai fita kasuwa da mashi ifatattaki mutane, ya kashe na kashewa, ya ɗaura kaya iya da ran suke so, ya laftawa raƙuma, ya dawo gida. Da ya gamu da wannan tarbiyyar sai gashi idan aka ce da shi aboki ne ya je gidan aboki ko ɗan waƙa ba shi abinci, sai ce ba zai ci ba, wataƙila ko Allah bai yadda ba. To in kana neman wanda yau mutane alfarma, to ka samu wannan ta ƙare. Da ije maka aikin haji a Arafa, tun da ya tsaya Arafa har aka sauko, addu'a guda ɗaya ke: Allah ka bani ceton al'ummata. Sai Allah ce na yadda duk abin da yake tsakaninsu da ni na ƙyale su, amma abin da yake tsakanin junansu banda wannan. Da isa ko ita ho Muzdalifa, duk gajiya da ya Arfa da tafiya mai nisa, ga dare da ya zo bai bacci ba, haka ya kwan yana roƙon Allah, ka taimake ni abin da yake tsakanin nasu ma ka bani ceton. Sai da Allah ya ce na yadda. Duk wani wanda zai kyautata mata ba wanda zai kyautata mana kamar wannan. Sannan da ya je mi irajin nan da ya wuce inda Jibril ya ce ba zai iya zama, yana shiga kamar da ake kashe fitila haka Allah zai buce shi. Amma da ya je gurin ya ce da uba tahiyatu lahi azzakiyatu lillahi at-tayyibatu salawatu lillahi. Sai Allah ya ce da shi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. To sai ga gurin babba ne har abada ba mu isa ba, sai ce bari in tattaro su gaba ɗaya dan su nawa ne. Sai ce assalamu alaina wa ala ibadillahi san duk sai cusa. Me bai mana ba. Da ya zo layya raguna biyu yanka, da ya zo yanka ɗaya sai ce haza li Muhammadin wa ali baitihi, wannan na annabi ne sai da shi da iyalan gidansa. Sai ce wa haza li fuqara'i ummati ila yawmil qiyama, wannan duk talaka ta daga yau har tashin alkiyama ne masa. Idan aka zo shi wato layya ta zo baka da abin yankawa, shikenan yayi maka, ka tabbatar wanda ya maka ta fita ka. To wannan kenan. Saboda duk inda ake wata alfarma da wani abin alheri, to annabi alaihi salatu wassalam yayi mana. Sannan yana tafiya wata hanyar Maka, sai sabai sai ga ya tsaya ya daga hannu, sai ko sujada, sai sake daga hannu, sai su ga ya sujada, sai sake daga hannu, sai su ga ya sujada. Ya Rasulullahi, me wannan? Sai ce daga hannu ne roki Allah ya bani ceton al'ummata. Sai ce ya kasa al'umma gida uku, ya bani kashi ɗaya. So da ya ce la in shakartum la azidannakum, shine sai na sujadar godiya. Ina daga da na sake daga hannu ne addu'a, sai ya sake bani kashi 1 bisa 3. Sai na sake faɗuwa na godiya, da na daga na roƙe, sai ce ya bani al'umma gaba ɗaya. Me bai mana ba. Kuma nan da zai rasu, mala'ikan ɗaukar rai bai taɓa zuwa ya nemi alfarma gurin wani da izini zai shigo gurin sa ban da shi. Da ya masa izini ya shigo, sai ya ce masa ina Jibrilu, saboda shi suka saba. Sai ce yana sama ana ta masa ta'aziyarka. Da aka jima sai ga Jibrilin ya zo, sai ce masa aljanna gaba ɗaya yau ta yi ado saboda zuwanka. Sai ce ba nake tambayar ka ba. Sai ce mala'iku gaba ɗaya sun yi ado na kowace sama don karɓarka. Sai ce ba shi nake tambaya ba. Sai ce Allah ya alƙawari al'umma ka ce ta ce farkon al'umma za ta shiga aljanna. Sai ce wannan nake so na ji. Magana kyautatawa, ya yi mana abin da ba za mu saka masa ba, ya yi abin da ba za mu saka masa ba, kuma ya yi haƙuri da mu don wannan addinin izo yau. Tun daga ran da Allah ya aiko Jibrilu da iqra bismi rabbikal ladzi khalaq har ran da aka saka shi a kabari bai ci abinci ya koshi ba, saboda in zai ci ya koshi addinin ba zai zo nan ba.
Har ran da aka saka shi a kabari bai ci abinci ya ƙoshi ba, saboda in zai ci ya ƙoshi addinin ba zai zo nan ba. Haka ya haƙura. Shimfiɗa wacce ike bacci a kai har irasu, faɗinta kamu ɗaya, tsawonta 1.5, haka ira. Saboda addinin ya isa, sai a kwan 60 a gidansa ba ɗora tukunya ba. Ga afuwa, saboda kada wani abu ya samu mutane su shiga wuta, sai ya haƙuri da abin da kansa. Ran da suka dinga jifansa, aka yi masa jina-jina, ya zo ƙarnin sa'alab ya zauna. Daga baya hankalinsa ya da jikinsa, ya gana ina ike. Sai ga Jibril ya ce Ubangiji ya turo da mala'ikan duwatsu, ka faɗa abin da kake so a yi mutanen nan. Sai ce ina fatan ko ba su gyaru ba a cikin tsatsansa Allah zai kawo wanda za su bauta wa Allah ɗaya. Allah ina roƙonka ka shirye su. Shikenan haka yi musu, saboda shi burinsa addinin isa gurin kowa. Ran da wani balaraban ƙauye izo ya same shi, ya faɗa masa baƙaƙen maganganu, ya ce kawo dukiya ka bani, ta Allah ce ba ta wananka ba. Ya faɗi mahaifin Annabi alaihi salam. Ya ɗauko ya bashi, ce na kyauta maka. Ya ce baka kyauta mu ba. Sahabbai za su yi yunƙura, sai ce ku ƙyale shi. Ya hana su, sai kiransa gefe, ya kawo abin ya bashi. Ya ce yanzu fa? Sai ce zaka Allahu an akalin wa ashiratin khairan. Sai ce masa da ku za ka kyauta, da sai mu je da kai cikin sahabban nan nawa da ka faɗi maganan nan ba su ji daɗi ba, ka faɗa don abin da yake damunsa a zuciya ya fita. Shi kenan sai kira wa, sai ce na ya ƙara masa, amma akwai wata kalma da ya faɗa, ce maimaita. Sai ya faɗa. Sai ce to je ka. Sai ce musu abin da nake so ku fahimta, da ni da wannan mutumin da ku, kwatankwacin mutum da yake da taguwa sai ta zautu ta yi dawa. Sai jama'a suka zo ka dinga kowa suna kaɗa mata abubuwa suna jifa. In aka bar su ya za su yi mata? Sai su ƙarasa ta dawa. Amma mai ita sai ce ku banni, ina sai zan tsinko wannan ganye in nuna mata ɗan kirari da nake mata, sai ta dawo, sai in saka mata akalan. Sai ce haka na masa, da na bar kuka baza ma shi shikenan a wuta za shi. To haka yake san alheri isa. Abdullahi dan Ubayyi shine shugaban munafukai. Tunda Annabi alaihi je Madina, mutumin ne yake wahal da shi, ya dinga kulla masa sharri iri iri, ya kulla masa sharri iri iri, ya dinga kulla masa sharri iri iri, ya dinga kulla masa sharri iri iri. Shi ya ce a kori sahabban sama da suka hijira, duk wanda yake taimakon su da kuɗi idena. Ya jefi Annabi alaihi da cewa yana zuwa da shari'a yana saba ta dan ya auri matar ɗansa. Sai da Ubangiji ya saukar da falan ma qada zaidu min hawa daran zawajina kaha, aka wanke wannan maganar. Sannan izo ije funa na Aisha. Idan haka ya dinga yau Annabi ran da zai mutu, sai ɗansa ya zo a guje ce ya Rasulullahi, mahaifina ka san munafiki ne, ya wahal da kai fiye da kowa, yau na imanin ba zai tashi ba, kuma munafiki ne, in yi mutu ta zashi, nake roƙonka alfarma in ka ruwa ka sha ka rage, in yi ka kai masa ya sha ragowa kana san zai mutu da imani. Sai annabi su ce maza kawo ruwa. Sai annabi ya ka aka kawo ruwa, annabi ya sha rage, ce je ka bashi. Da ya je ya bashi, sai ce masa ruwan me? Ya ce masa ragowar annabi ce. Sai ce da ɗan ayi fitsarin uwarsa ya fi wannan ruwan a gurinsa. Ya ƙi sha, ya rasu. Annabi dai ya ji wani, sai ce ku haɗa shi ku kashi in masa sallah, saboda salimul kalbi ne. Aka kawo shi zai masala, sai na Umar ya sula dan me zaka yi wannan sallah, munafiki ya cuce ka. Yace Allah bai hana ni ba. Yi masa sallah, aka ja ka binne shi. Sai ga Jibrilu da wahayi, Allah ce la tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Duk irin waɗannan idan suka mutu har abada kar ka sake musu sallah, kar kuma ka je kan kabarinsu da sunan kai musu wata addu'a. Can sai Ubangiji ce in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Da za ka nema musu gafara so 70, Allah bai zai ji kansu ba. Sai annabi sai ce da na san idan na haura 70 Allah zai ji kan dan salula, da ne masa, da ne masa. To wannan shine wani abu daga cikin ɗabi'un Annabi alaihi wanda su suke sawa a so shi. To don haka tunda mun ji wannan san Annabi alaihi ya zama ɗabi'a, tunda Allah ya gina shi aka haka, dole ya cancanci so. Saboda haka Allah ya wajabta sansa fiye da komai. Don haka dole ne mu so shi da nassi na Alƙur'ani da nassi na hadisi.
Idan babu sansa babu maganar imani. Saboda haka maganar da zan rufe mana da ita ta ƙarshe shine, idan akwai san abu to akwai alamu. Idan kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to an ce dole a ga kaso alƙur'ani. Idan kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dole ka so shari'ar da ya zo da ita, domin duk wanda ya tafi a kanta ko mutum nawa ne sai an ba shi kamashin kowane mutum ɗaya. Idan kana son annabi alaihi salamu, to dole ka so abin da yake so. Shi sa sina Umar radiyallahu anhu lokacinsa ga ɗansa Abdullahi ga Usamatu radiyallahu anhuma, da ya ba su aiki sai ya ƙara Usamatu dirhami 500 akan na ɗansa na cikinsa. Ɗan yi ƙorafi ya ce, baba ya za ka min haka bayan sa'ana ne, duk yaƙe-yaƙen da aka ji a musulunci an je da shi an je da ni, a gidan annabi aka raine shi, ni ba gidan annabi aka raine ni alayhi salam, da me yafi ni? Sai ce masa, Abdullahi, abin da nake so ka fahimta, na gane annabi alaihi salam yana son mahaifin Usamatu fiye da yadda yake son mahaifinka. Na gane annabi sai yana son Usamatu fiye da yadda yake son ka, saboda haka kai ɗana ne cikin ka, dole in fifita abin da annabi yake so akan abin da nake so. Wannan ita ce ƙauna. Sannan wanda da yake da dangantaka da annabi sun dole ka so shi. Sahabban nan da suka mara masa baya, suka bi shi ba dare ba rana, idan gai musu ɗura ta madara alƙur'ani da ɗumi, irai nesa har mazaunin yaye, suka bi shi tun daga Badar har Tabuka. A bayansa kuma suka ci gaba da ɗorawa, duniya da sun yi ridda suka dada kuwa kanya, dole ka so su, kuma dole ka ƙi wanda yake ƙin su. Idan aka ce maka wannan irin jinin annabi ne sama, dole ka so shi, dole kuma ka kyautata masa, dole kuma ka ji nauyinsa. To wannan yana cikin alamun soyayya. Suna daga cikin alamun san annabi alaihi salatu wassalam. An ce Umar Ramul Aziz a lokacinsa, ɗaya daga cikin jikokinsa na Al-Husaini ta taɓa tasowa ta zo gurinsa. A ɗaya namiji ne zai zo gurin sai ce masa, ina roƙonka alfarma, daga yau duk abin da kake so ko ka turo ko ka rubutu, amma girman ka yafi ka zo har gabana ina khalifa ka roƙe ni alfarma, ni ne zan nemi alfarma gurinka. Saboda ganin dangantakarsa da gidan annabi alaihi salam. Amma a yanzu mutanenmu idan sharifi izo gurinsu, abin duniyar da za a ci a je ban ɗaki a yi kashinsa, tufafin da za ka saka in bai mutu ka raba da ƙaya ba, kai ba ka yi arziki ba, wannan kurin za a ba su. Amma sai ka jana ca sharifan nan sun fiye matsantawa. To ma kakansu yi maka alfarmar da har abada ba za ka biya shi ba, ba don shi ba gunguman wuta za ka zama. Shi sa alfaraz da yake gaya wa Ali Zainal Abidin yake cewa man yashkurullaha yashkur awwali yataza wa dinu fi baitihi qanna lahul umam. Wanda duk zai gode wa Allah sai gode wa gidan waɗannan. Kowa ya samu musulunci daga gidansa ya samu. Saboda haka dan me za ka yi musu gori? Su ne ya kamata in za su yi maka gori su yi maka, ba dan kakansu ba, dan wuta ne kai. To yana cikin san annabi alaihi san iyalin gidansa. Sannan daga cikin san annabi alaihi salamu shine yaɗa addini. Yana cewa ballighu anni walau ayatan, ko aya ɗaya ka sani a musulunci malamin wannan aya ne dole kai kiran wani, domin shi annabi alaihi salamu sakonsa zai isa duniya gaba ɗaya har tashin alkiyama. To idan kai ka ƙi zuwa ka isar da saƙon ga wani, shi yana kabari, ina ka taimake shi? Dole ka taimake shi.